Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi sura a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Yau shirin namu ya leƙa kudu, yau ga mu a garin Asaba da ke jihar Delta, mun samu nasarar tattaunawa da mai girman sarkin Hausawan Asaba, Alhaji Ibrahim Baba Gero. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji tarihin ka da ma yadda ka zo garin Asaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Alhaji Ibrahim Baba Sarki Baba Gero, Sarkin Hausawan Asaba, kuma ni ne chairman na ƙungiyar sarakuna mazauna Delta. Kuma ni ne vice chairman na ƙungiyar sarakuna mazauna jiha 11, South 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 East. Nan Asaba ba zuwa ne ba, ni na tsinci kaina ne a garin Asaba. Tunda kakanninmu ne suka zo nan Asaba a shekara na 1884 suka shigo garin Asaba. Sun biyo ruwa daga Lakwaja suka taho suka sauka a wata unguwa ana ce ma unguwan Otogu. A Otogun nan, nan ne 'yan arewa suka fara zama na 1884 lokacin. An daɗe a unguwan har zuwa 1911 ana unguwan. Daga nan aka samu population na jama'a suka yi yawa a unguwan. Sai aka je aka yi request a wajen Asaba of Asaba na wannan lokacin, ana ce mai Obi Nwokolo. Sarki ne daga Umueze quarters na Asaba nan, ana ce mai Obi Nwokolo. Daga nan ya ba 'yan arewa dama tun daga traffic light har zuwa gindin gada, Head Bridge, duk inda suka ga dama su je su zauna ya ba su. Su kuma suka biyo ruwa suka ga nan tudu ne, waje ne mai kyau. Tunda lokacin ba a maƙabarta, aka ta wahala a can. To aka samu aka zo nan aka yi maƙabarta, kuma lokacin sarkin Hausawa na wannan lokacin sunan shi Muhammadu Gero. Muhammadu Gero shi ne ya zo nan. Da suka taso daga can, mutum biyar ne suka biyo shi daga can zuwa nan unguwan. Wanda suka zo nan kuma shine akwai Muhammadu Gero, shi sarkin Hausawa na wannan lokacin, da kuma akwai wani ana ce mai Usman Gero, ƙanin shi wannan Muhammadu Gero kakan. Da kuma akwai wani ana ce mai Kuta, Banufe ne, da shi aka zo, da kuma sarkin noma na wannan lokacin, da kuma wani ana ce mai Baba Usman. To su ne suka zo suka fara zama a unguwan nan, aka kafa unguwan nan 1911, lokacin da aka fara zama a unguwan nan kenan da muke. Bayan an baro Otogu an zo nan. Shi Sarki Gero 1970, 1950, I mean, 1950 Allah mai rasuwa. Sai ƙanin shi ya ɗauki, ya karɓa sarautar da ake ce mai Muhammadu, Usman Gero. Usman Gero ya rasu, sai ƙanin shi, ɗan Usman Geron, shi ma ana ce mai Isa Usman Gero ya rasu. To daga nan sai shi mahaifinmu ana ce mai Jibrin Muhammadu Gero ya karɓa sarauta. To a lokacin zamanin mahaifinmu ne aka yi yaƙin Biafra. Yaƙin Biafra ya zo lokacin 'yan arewa suka ɗan janye jikinsu, sai sojoji suka zo suka zauna a unguwan nan. Amma unguwan nan ba yi yaƙi ba, sojoji sun zauna amma ba yi yaƙi a nan ba. Da suka tashi tafiya sai suka naɗa sarkin soja, ana ce mai Muhammadu, Banufe ne. Shi kuma lokacin da Hausawan mu suka dawo sai ce shi ba zai iya zama ba, ga gidan shi can da wajen zaman shi, ya siyar da wajen ya ƙara gabansa. Sai suka ci gaba, wanda suka zauna, iyayenmu suka ci gaba da zama har lokacin da shi Sarki Gero, Jibrin Gero ya rasu, 1998 shi ya rasu. Da ya rasu 1998, sai akwai wani ɗan uwanmu ana ce mai Ibrahim Yawale Hairu ya ɗauki sarauta. Lokacin ni kuma aka mai da ni ne turakin gari, ni ne kuma sakataren fada.
A wannan lokacin. To, da ya rasu sai aka ba wani kuma ana ce mai Alhaji Usman, Alhaji Shehu Usman ya yi sarautan. Shi kuma ya rasu 2006 ya rasu, December 10 ya rasu. Ni kuma aka ban sarautan December 18 na 2006 na karɓa sarauta. Daga wannan lokacin zuwa yanzu shekara 19 kenan. To, a nan 'yan arewa ana zaune lafiya. Anguwan nan a cikin garin Asaba muna da unguwanni 18. Kuma unguwannin nan 18 muna da masu unguwanni. Akwai masu unguwa, kowane unguwa akwai mai unguwa da muka naɗa a unguwan. Bayan masu unguwanni akwai shugabannin matasa a unguwannin duka. Saboda a yi tackling issue da yake tasowa na wasu ɓaraka na tsakaninmu da mutanen wasu abubuwa hakan nan, sa muka yi creating masu unguwanni a kowace unguwa a cikin garin Asaba. A nan kuma fadan nan muna da 'yan majalisa mutum 27. Su ne 'yan majalisa na a nan, kamar su Waziri, Madaki, Wali, Garkuwa, Galadima, su 27 muka yi a nan fada. Kuma muna da manyan kasuwanni. Na farko akwai kasuwan da muka fara yi ana ce mai kasuwan Abraka. Amma gwamnati sai ta tashi mutanenmu ta ba su kasuwa da ake sunan kasuwan Oko Market, amma stroke Asaba. A cikin garin Asaba ne sunan kasuwan ne Oko Market ake kiran kasuwan. To, a nan kasuwan babban kasuwa ne, ba abin da ba a sayarwa. Abin da ya shafi kayan mu livestock na arewa da yake tahowa. Akwai kasuwan shanu, akwai kasuwan awakai, akwai 'yan goro, 'yan albasa, 'yan wake, 'yan karas, komai in kuka je za ku ga duk abin da ake sayarwa a nan, ba abin da ba a sayarwa da ya fito daga arewa. 'Yan arewa ne kusan 75% na kasuwa a yanzun nan. Kasuwa ne gari guda. To kuma wannan cikin garin Asaba nan muna da fahimtar juna da mu da mutanen Asaba. Saboda mutanen Asaba, indigene 'yan Asaba, fahimtar junanmu, duk abin da za su yi a gari sai sun yi da mu. Ba ma samun matsala da su. In wani abu ya taso ma a gurguje za su kira mu a je a yi tackling abin a tabbatar da an samu zaman lafiya. Ba mu da wani issue da su. Da gwamnatin Delta ma muna tafiya da su. Suna ba mu duk wani muƙami da ya kamata a ba mu daidai gwargwado namu na baƙi a gari ana ba mu. A yanzu present councillor na unguwan nan ma ɗan arewa ne. Muna da SA ɗan arewa a nan, muna da kuma board member chairman na Pilgrim Islam, Muslim Pilgrim Board na Delta State, chairman ɗin shi ɗan arewa ne, ɗan Kano ne ma. To duka wannan muna zaune lafiya da gwamnati, ba wani matsala. Kuma makabartan da muke da shi wajen 4 acre ne. To makabartan saboda population mutane yayi yawa nan, yanzu nan a cikin garin Asaba aƙalla ba samu mutum ba, za a samu mutum 50,000 a cikin garin Asaba. To population mu yayi yawa, makabartan ma ya cika. Yanzu muna ta ƙoƙari mu samu wani waje mu siya ne don a yi creating wani sabon makabarta again. Muke ta ƙoƙari. Kuma a nan garin Asaba akwai manya-manya da suke arewa da suka sa ido a kanmu suna taimaka mana, wanda duk mutumin da yake garin nan ɗan arewa yana gadara da shi, shine Barau Jibrin Barau, Deputy Senate President na Najeriya. Mutum ne wanda ya sa ido a kan arewa, 'yan arewa da suke zaune a kudu, kuma mai kishin arewa mazauna kudu. Domin a nan masallacinmu nan ya mana alkawari yanzu zai zo ya gina mana sabon masallaci da makarantar islamiyya da sauransu. A wasu garurruka ma ya je ya yi da yawa, wurare da yawa. Yana da ƙoƙari a kanmu. To sai sa muna kira da 'yan arewa su yi ƙoƙari su sa ido a kan mutanenmu na nan, saboda arewa ta fashe. Mutanen da suka shigo kudu sun yi yawa. Yanzu jihar Delta nan local government 25 muke da shi a nan Delta. A local government 25 ɗin nan ba garin da zaka je baka samu 'yan arewa sama da 5,000 ba. Babu. Ba garin da zaka je baka samu 'yan arewa ba. Ko ƙauye ne aka ga 'yan arewa a zaune, saboda arewan ta fashe an cika garin. To muna kira da 'yan arewa su taimaka mana da sa ido manya a kanmu a nan.
Saboda duk wasu koke-kokenmu za mu dinga tura musu suna gani, kamar da shi Barau Jibrin yake sa ido akan 'yan arewa mazauna kudu, duk abin da ya taso da an in ya samu labari ko an kai mai a guje zai ƙoƙari ya sa hannu a cikin a solving problem insha Allahu. Allah ya taimaka.
Me ya fi baku matsala a cikin wannan masarauta taku?
Na?
Wani irin abu ne ɗan fi baku matsala a cikin wannan masarauta taku?
Eh, matsalan da muke facing a nan masarautar mu, challenge da muke facing, ka san waje aka ce an taru an yi yawa, dole a dinga ɗan samun ƙananan challenges da sauransu. Mu nan matsalan da muke fama da su, yaran mu ne da suke tahowa daga arewa. Gaskiya suna zuwa mana da wasu abubuwa da ake kira daba. To abun yana damun mu. Muna ƙoƙari a kan shi, ana ta challenging abun akan a samu sauƙi. Shi ne babban matsalar da muke facing a nan matsalan masarautar, saboda harkan daba da yaran mu suke zuwa da shi daga arewa. Abu kaɗan mutum zai zara wuƙa ya daɓa ma ɗan uwansa. Abu kaɗan mutum ɗan uwansa ɗan arewa fa, ba wai ma da ƙabilun ƙasar nan ba, mu ya mu 'yan arewa. To muna ta ƙoƙari an zuba security, yaran mu an mun yi creating vigilante da sauransu, suna aiki kuma ƙwarai da gaske akan wannan lamarin. Shine unguwan da muke ma yanzu an mana tituna ko ina. Yanzu ma a zaman da muke yanzun nan, gwamna da kanshi ya aiko mun, ya ce wace unguwa muke so a ƙara mana kwalta. Mun ba da sunan Lagos Street da Edozie Street, kuma sun zo sun duba. Yanzu ana process ne da za a zo a fara hanyoyi a nan. To kaga ba mu da wani challenge mai yawa nan, saboda gaskiya mutanen Asaba da mutanen Delta, in kowane jiha da a samu mutane irinsu da an zauna lafiya ko ina. Saboda duk abin da ya dame mu da mun kai kukanmu, wallahi jikinsu na rawa za su tashi su yi mana. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara zaman lafiya a Delta da kuma Najeriya baki ɗaya.
Tun zaman ka sarki, ko wane irin nasara ka samu?
Eh, nasaran da na samu a kan sarautar nan da na hau shekara 19, na farko muna yaƙi da jahilci. Kuma mun yi ƙoƙari mun sa yara suna ta karatu. Yara mun samu fiye da 200 yanzu samari a nan unguwan, banda sauran unguwanni da suka samu digiri da masters da sauransu. Kaga wannan nasara ce ma a rayuwa. Kana yaƙi da jahilci. Akan maganar Islamiyya, yara sun dage da maganar kafa makarantun Islamiyya. Muna ta yaƙi da shi saboda kai yara, domin yaro ya tashi ba boko ba Muhammadiyya, ya zama liability a community. To wannan nasarar da muka samu kenan. Kuma a ɓangaren siyasa mun samu nasara a kan gwamnati. Duk lokacin da muka kai kuka suna yi mana, har ya kai an san bamu wannan matsayin SA da board member da wasu matsayi duka ana bamu. A ni kaina personal nan, duk wani kwamiti kwamiti a nan jihar Delta, gwamna na sani a ciki, da ni ake yi. Kaga wannan nasara ne ma akan 'yan arewa.
A matsayinka na uba, ko wane jan hankali za ka yi wa al'ummar ku da ma shawara ga matasa?
Eh, matasa mu abin da muke jan hankalinsu, duk mutumin da kaga ya baro arewa ya taho nan, to akwai abin da ya koro shi. In son samu ne, ba inda ya fi garinku daɗi. Ka baro garinku ka taho nan neman kuɗi, ka zo nan kuma ka shiga harkan da ba shi ba. To muna jan hankalinmu harkan shaye-shaye da yake damun mutane. Duk inda ka ga yaranmu sun zauna da suka taho daga arewa, wallahi suna shaye-shaye da yawa. Harkan ƙwaya, shaye-shayen ganye da sauransu. Shine muke jan hankalinsu. Mutum ya tsaya da kuɗinka da ka je ka saya abin da zai sa ka maye, ka shiga cikin hayi. Domin yara da yawa wallahi akwai wanda suke shan ƙwaya a take za su mutu. Akwai ƙwayan da suke sha suke mutuwa. Mun yi ƙoƙari akan wannan abun. Kuma su nan kukan da muke yi da jami'an tsaro na 'yan sanda da suke mana a nan yake damun mu. Sai yaro a matsayin fada nan ta nuna abubuwan da ake na mugun aiki, jami'an tsaro in suka kama ba za su kai mutane kotu ba. Da sun je wajen 'yan sanda sai a sako su su dawo. Sai ka ga wanda ka sa aka kama a kai shi kotu a mai hukunci saboda gobe ba zai sake ba. Da an kai su yau, gobe jibi za ga an sako shi ya dawo. Ya zo yana gadara ma an sake shi. To wannan abin yana damun mu. Kuma akwai jami'an drugs da muke da su nan NDLEA, su ma aikinsu akwai challenges a ciki. Domin wata rana mun zauna meeting a security meeting a council na local government, aka haɗa mu da wasu su zo su duba anguwanmu nan, a ina ake shaye-shaye. Da muka sa yara aka je aka nuna musu, sai suka ga Shi wanda aka turo OC ɗin, duk 'yan ganyen masu sai da ƙwaya da sauransu suna harka da shi, ya san su, sun san shi. Helin shi ma suke yi. Kaga kama su kuma ba dole ba ne tunda suna kai return. Wannan abin yana damun mu. Saboda in muna yaƙi da shaye-shayen ƙwaya, in ka kai su ma can dawowa za su yi. Ba za a yi jalin su ba. Akwai wanda ya taɓa yin shugabanci a wajen, wani ɗan Katsina, shi ya ritaya, wannan ya yi ƙoƙari, ya yi jalin yara da yawa. Saboda duk su daina wannan aikin, abin ya gagara. Shaye-shayen kullum ƙaruwa yake. Shaye-shaye kullum.
Ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi wa al'umma da ma abokanan zamantakewar ku?
Eh to, fatan alkhairi da za mu yi ma al'umma na ƙasa baki ɗaya da kuma jihar Delta da muke ciki da kuma nan Asaba, Oshimili South Local Government. Farko muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, saboda rashin zaman lafiya shi ya kawo 'yan arewa suka cika kudu. Da ana zaune lafiya a yankin arewacin Najeriya, maganan bandit da sauransu shi ya sa 'yan arewa suka fito. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya akan wannan bandit da rashin zaman lafiyan da ake a yankin arewacin Najeriya da kuma nan. Mu ma nan Allah ya ba mu zaman lafiya da wasu fitintunu da yake tasowa Allah ya kawo mana da su. Wanda kuma ya fito nema, Allah ya ba shi abin da ya zo nema, ya koma gida kuma ya sami iyayensa lafiya.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kasance tare da mai girma sarkin Hausawan Asaba, Alhaji Ibrahim Babagero.